Guda ɗaya a yi, kuma ya duba jiha irin Kano mai yawan jama'a, ya ce a yi a Kano, 'yan Jigawa su zo, 'yan Bauchi su matso, 'yan Kaduna, ya ce a sa ta a wurin. Ya yi amfani da damarsa tun da ya san abin da yake yi. Kwamfuta kawai ta fi 300 a wurin. An kashe biliyoyin kuɗi. Rana ɗaya aka samu wawayen cikinmu suka dagargaza abin da ya yi. Yanzu baya kan mukamin bare wani. Yanzu wanda yake kan mukamin sunan shi ma baka sani ba bare muku wata. Yawwa, in ba ni na iya, kun rusa, kun kyauta, ku ƙona gidanku. Eh, jagororin mahaukata. Ba ku da hankali, ba ku yi abin da ya kamata ba. Da kun fito zanga-zanga kun ɗaga kwali kun faɗi matsalar ku ya isa. Ba ruwanka da shagon wani. Mutumin da ya zo yana da shago na shinkafa ko na fulawa, arziki ne Allah ya bashi, kamfani na bashi kaya, ya siyar ya mai da kuɗi a bashi wani. Sai ka zo ka ƙona, yanzu ka takaita shi ka ɗora masa bashi, ƙila bursuna ma za shi, ɗan uwanka musulmi. Wai da sunan zanga-zanga, zanga-zanga ko hauka, ya kamata ku yi cikin natsuwa. Duk abin da za ku yi ba ku saurari malamai ba, ba za ku yi nasara ba. Ba aka yi kamata ba, wayan an faɗa za a zagi mutane, da muna tsoron zagi za mu shiga harkar wazi. Zagi, to ka yi zagin ka mana, to sai me? Daga nan kuma sai me? Duk abin da za ka yi ka daɗe ba kai ba. Arewa an yi ɓarna, haka kawai saboda hassada, shagon mutum a lalata, ya dawo bai da shi baka da shi. Da ana da matsiyaci guda, yanzu matsiyata sun zama biyu. Ko ba haka ba? Haka aka yi. Ba daidai ba ne wannan zanga-zanga da aka yi a arewa, zanga-zanga ce mai cike da jahilci, da haka ba cimma komi ba. Ran da ake zanga-zangan bayan mun dawo daga Ghana, na hau mota daga nan har Kaduna, ana tsaka da zanga-zangan. Na shiga Kaduna kuma na wuce cikin Kano, duk abin da aka yi na zagaye gari sosai, ido na ya ga abin da ya gani. Ba za mu saurari duk wani dattijo ba da duk wani malami, za ka saurari shaidan. Ko ba haka ba? Za ka saurari shaidan. Ya sa ka yi abin da za ka yi nadama. Yanzu wannan wurin da ake sa ran yaro 10,000 duk lokaci zai yaye yaro 10,000 a arewa, waɗancan ma suna yaye 10,000, mu nan 10,000 ta tsaya. Sai dai a ci gaba da yayo 'yan taba da 'yan wiwi. Ko ba haka ba? Wurin ilimi wanda ɗan uwa Professor Isa Ali Ibrahim Pantami ya tsaya tsayin daka aka yi, ya yi amfani da damarsa, ya yi duk abin da ya dace wa arewa, ya yi wa arewa, musamman yankuna al'ummanmu. Amma aka je aka lalata, aka ƙona, aka farfasa, aka sace. Wai mutum ya samo keyboard yana yawo da keyboard. To kuma keyboard sai ka je kai. Wai a nuno mutum ka gan shi a menene traffic light. Wai traffic light yake sarewa, shi ga ɗan gwangwan zai je ya kai ma abin, ko ba haka ba? Traffic light ba daidai ba ne. Wannan abin ba zai yiwu a ce kuma an yi daidai ba, tare da cewa fa zalunci ne ya haifar da wannan. Ai ba mu kaɗai ake zalunta ba. Mu abin da ya dame mu, me yasa wa'ancan suka sa hankali? Saboda sun saurari masu ilimin cikinsu da masu hankali sun gaya musu yadda za su. Mu kuma nan an ce ka a saurari dattijo, kar a saurari malami. Kaga nan gaba sai dai shedan. Da ka tsallake dattijonka, ka tsallake malaminka, to gaba shedan zaka samu. Ko ba gaba? An faɗa ka tsaya ka yi wani ana abin nan. To an faɗa din, ka yi abin da za ka yi. Ba haka aka yi ba? Babu abin da ya fi ƙona min rai irin ƙona wannan wuri wanda Professor Isa Ali Pantami ya tsaya a kai. Ba mu san taimakon da ya mana ba ne, ba mu san amfanin da ya shuka mana ba. Ba fa mutum ya zo ya baka kuɗi ka kashe shi ne ya taimake ka ba. Ya yi maka abin da gobe za ka zama wani abu, za ka iya kafaɗa da kafaɗa da duniya. To amma shi kenan yanzu. Sai ku je yanzu ku samu wannan minista ɗin na menene information da abin nan. Ku je in ba kun san shi, wani ma nan gila bai san sunan shi ba. Wa aka ba muƙamin? Ba dai kuna zagin naku ba, to yanzu wanda aka ba ma sunan shi baka sani ba. Sunan shi baka sani ba. Eh? Eh to ai kaga an huta zagi. Dama dan namu ne muke mai. Eh.
Wai idan ƙasa ba tsaro, saboda tsaban munafunci da rashin adalci, ƙasa ba tsaro, sai mutum ya ce ko ina Pantami? To Pantami ministan tsaro ne? Akwai adalci? Wai sai mutum ya ce ko ina Pantami, dan dai wai sai ya zagi malami. Idan mutum bai san waye Pantami ba, kuma bai san abin da Pantami a wannan ofis ɗin ba, ya je ya karanta shaida na Turawa da suka bayar a kansa. Tun da aka kafa Najeriya ba a taɓa samun wanda ya riƙe wannan ofishin ya mai riƙo na gaske, ya yi abin da ya kamata da duniya ta kiyaye Najeriya ba irin Professor Isa Ali Pantami. Wannan ƙulmutu bi gaizikum, duk baƙin cikinka sai dai ya kashe ka, amma haka akai. Kuma ba shi ya faɗa ba, Turawan suke faɗin haka, kuma shaidar tana nan rubuce. Ko jiya na hange shi wani wuri can ana buga turanci malam. Yawwa, idan kai baka yadda ɗan uwanka ya iya ba, to arnan duniya sun yadda ya iya. Ko ba haka ba? Wai me yasa muke da mugun bakin ciki? Eh? Ilimi ne Allah ya bashi. Ni na yadda ya fi ni, kuma ina masa fatan alheri. Ni na yadda ya fi ni, kuma ina masa fatan alheri, kuma ina masa fatan nasara. A ce ɗan uwanka musulmi ba za ka yi masa fatan alheri da fatan nasara ba, sai fatan ya gaza ka zage shi. To yanzu an ɗauko daidai da kai. Yana nan yana yi. Kaga shi ma ya zo ya gina ƙofar gidanku. Ko ya ɗaukan nan ka aiki. Yayyanka ma suke ba shi umarni. Mu je zuwa. Al'umma irin wannan, mu je mu koma mu tarbiyyar kanmu, mu gyara matsalolinmu. Wani fa daga shan mai ɗazu yana ce mun, wallahi malam banda kun hana mu zanga-zangan nan, da yanzu mun yi kaza mun yi kaza. Na ce, ha, ce, wai banda ku ne wallahi kuka ɓata mana. Na ce mishi cewa za ka yi, in banda mun hana ku da satar ku ta fi haka. Kana nufin satar da kuka yi da sunan zanga-zanga, satar katifa, da satar shaguna, da ƙona dukiya, da hassada, da baƙin ciki, da hikidu ga wanda Allah ya ba arziki. Yanzu wanda yake da shago a unguwarku shine gwamnati? Shine gwamnati? Shi shago gare, yadda kake jin jiki haka yake jin jiki. Yanzu wayanda kuke gani suna kawo shinkafan nan a shaguna da siga da waye, wallahi wani rufin asiri ne. Bashi yake karbowa, in ya sayar ya maida a bashi wani. Mafi yawa rufin asiri ne kawai. Amma saboda bakin ciki kai baka so kowa ya juya kuɗi, so kake kowa a talauce. Dan haka za ka talauta shi. Wannan abin da kake gani ba zai kai mu ko ina ba. Ya kamata ku canja tunani. Gobe in za ku yi zanga-zanga, ku ɗaga kwali, ku faɗi matsalar ku, ku samu masu iya turanci ko bayani su yi bayani, a je a faɗi abin da ya dame ku shikenan. Ba ruwanku da shagon wani, ba ruwanku da motar wani, ba ruwanku da kamfanin wani, ba ruwanku da kayan wani, bare katifa. Yanzu matsalar ku ta wuce? To bari in karasa. Yake cewa haka ne ko? Wa bi qadari ma yukhfiquna, to ku saurara wannan. Ga karatun nan ya ce wa bi qadari ma yukhfiquna fi hadha kullihi, gwargwadon yadda za a samu gazawan mu gurin samar da likitoci, gwargwadon yadda za a samu gazawan mu gurin samar da manyan 'yan siyasa, gwargwadon gazawan mu wurin samar da masana tattalin arziki, gwargwadon gazawan mu wurin samar da masu ilimi na technology, na fasaha da kimiyya, gwargwadon gazawan mu a samar da mutanen mu a irin wannan gefe, ya ce fa innal ghusa'iyya fihim satastamiru. Kumfan teku a cikin su zai ƙara yawaita ya ci gaba. Yanzu ba muna nan kamar kumfan teku ba, mun fi kowa yawa. Eh? A to kumfan teku, dan na ce mu kumfan teku na yi laifi? To wa ya faɗa? Annabi Muhammad. Yace nan gaba yushiku an tatada'a alaikumul umam. An kusa al'umma te muku zobe. Lokaci ya kusa, inji manzon Allah. Al'umma ta kewaye ku yadda ake, kamar yadda katta ke kewaye tiran tuwo, kowa yana datsar kabaki yana kaiwa bakinsa. Haka arna za su yi wa musulmi. An kusa.
Wani sahabi ya ce, don ya ga yadda suke casa arna a lokacin, ya ce, ya Rasulallah, amin ƙillatin, rashin yawa ya sa za a yi mana haka saboda ba mu da yawa lokacin, ba musulmi da yawa. Annabi ya ce, bal antum kathir, lokacin ma kuka fi yawa, musulmi miliyan 90 a Misra, miliyan kaza a wuri kaza, musulmi miliyan kaza, amma arnan Isra'ila ba su kai miliyan 5 ba, suna wa musulmi kisan gilla. Bal antum kathir, annabi ya ce kuna da yawa, walakinnakum ghusa. Annabi ya ce kun fan teku ne, dattin teku ne, ba ku da amfani lokacin nan, kun tashi daga kan addini, kun koma san duniya. Walakinnakum ghusa ka gusa'in saili. Annabi ya ce haka kuke lokacin. Idan ba wannan lokacin ba ne, yaushe ne? Isra'ila ba su wuce miliyan 6 ba, mazansu da matansu da jariransu da kowa ba su wuce miliyan 6 ba. Amma ka duba yadda ake kashe jarirai, ake kashe yara, ana kashe mata. Misra kawai tana da mutum ya fi miliyan 100. Mutanen Egypt kawai sun fi miliyan 100. Shi yasa kaga an tashi an hambarar da Muhammadu Mursi, domin Muhammadu Mursi ya ce ba za mu yi shiru ba akan kisan da Isra'ila ke wa Falastinawa, ba za mu yi shiru ba. Ingila da Amerika suka ce, nan Kano fa, to muna da 'ya'ya cikinku wanda suka sha tarbiyyar gidanmu, za mu sa su hankaɗar da kai, muna nan zaune. Yanzu yaya? Ba su hankaɗar da shi ba? Cewa na je ka tunkuɗe shi ka zauna, za mu goya maka baya, ka ture shi ka hau, ba abin da za a yi. An yi wani abu? Ashe mu kun fante ku ne, ba ni na faɗa ba, wa ya faɗi? Annabi Muhammad. Shi ne wannan malamin ya ce sai dai kun fante ku a cikinku zai ci gaba, ga ku da yawa ba amfani. Musulmin Najeriya idan za a yi ƙirgen keke da keke, aƙalla sun kai 2/3. Amma ka je asibiti sai ka rasa ina ma musulmi yake cikin ma'aikatan. Ka je banki ka ga mutum na hararka da kudinka, ka shiga can ka ga wulaƙanci, can ma ka zaga ka ga wulaƙanci. Ina mutanenmu suke? Suna wurin tura wulbaro. Ina mutanenmu? Suna wurin okada. ‘Yan okada kaso 90% Hausa Fulani ne. Okadan Lagos da okadan Port Harcourt da okadan Abuja. Ato, ba dole mu ga kanmu gaskiya ba. Okada ya kamata mutanenmu su yi ko noma. Noma! Wannan kiwon kifin ya fi kai okada. Zuwa na jihar Kebbi na tadda wani ɗan uwa, masters gare shi a boko, amma baya aikin gwamnati, bai kowa aiki. Kiwon kifi yake. Wallahi da na ga gidan shi sai da nesantin gidansa. Yana rayuwa cikin mutunci, amma yara an kashe zuciya wai dole okada za su yi. In kuma an fada ka ce wani wai an zage mu, ana gaya maka matsalar mu ne. Okada ba mafita bace, ba mafita bace. Akwai shekarun da baka iyawa bayan duk jikinka ya tabo, ko ba gane ba? Noma da kiwo shine arziki. An raba jama'an mu da noman da kiwo, kuma noman na ilimi na zamani, an daina noman jahilci na wahala, na ilimi yake yi, amma ba mu so. Yanzu idan aka ci ana neman malamin gona, sai a turo muku wani ɗan arne da tsutsudun kaya, ko shine malamin gona. Da an ce ana neman likitan dabbobi, su waye makiyaya? Ba mu ba, amma likitan dabbobi arne. Wai don Allah yaushe za mu tashi mu kai 'ya'yanmu makaranta? Tambaya ce nake. Yaushe za mu tashi? Yanzu duk nan garki ba yara masu basira da za su iya aikin likita. Babu. A nan garki ba ku da yara da za su iya aikin likita. Yanzu ba a iya samun mutum 2, 3, 5 su haɗa kai a kai yaro yau karatun likita. Ba a da shi. Har yanzu ba ku farka ba. Da saura ko? Eh? To Allah ya kai mu lokacin. Eh, ku ci gaba da karɓar allura arne har wannan lokacin da ta dan shi'a ilahi. Ko ba haka ba? Ku je dan kishiya dan uba ya riƙa maku allura. Wannan abin da muke faɗa yana daga cikin abin da ya tada babban malami Abu Abdurrahman Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria rahimahullahu, Allah ji kansa da rahama, yaga cewa muna buƙatar mutane masana fanni daban-daban na ilimi banda na addini. Ya tashi ya cirata ya je karatun sanin ilimin zamani. Sai da Albani ya kai gwamnoni suna kiran sai ya masa aiki, kuma shi zai sa musu ran da ya ga dama. Gwamna na roƙon shi ya zo ya mai aiki, ce rana kaza na baka zan zo. Gwamna a kudu, gwamnoni daga kudancin Najeriya sun yadda ya iya, suna kiran shi aiki. Ka taba ganin an gayyaci jahili? Ana yi? Sai meme? Wai da Allah ya ce wata awanu alal birri, menene albirri? Ku yi taimakekeniya kan bin Allah da jin tsoron Allah. Menene albirru? Duk wani aikin ƙwarai sunan shi albirru. Yarinya nawa kuka tura nurse daga nan Garki? Babanta dan uwa ne, bai da kuɗi, bai da hali, amma diyar tana da basira. Sai a ce masallacin Abu Dharr al-Ghifari ya ɗauke nauyin karatunta. Ba ita kuka yi wa hidima ba, ba uban kuka yi wa hidima ba, kanku kuka yi wa hidima da musulunci. Ko ba gane ba? Amma ba mu da manya a siyasa, ba mu da su a ɓangare kaza, ba mu da su a ɓangare kaza. Sai zo yana ce maka ya Allah ya sa ya juyin mulki. Kai baka ganin kurar da ke wajen? Idan aka yi juyin mulkin, wanda zai karɓa din yaya? Ko sai na ma karatu? Gara kada yi, gara wannan rubabben da wancan. Wani lokaci matsa mana kuke ku sa mu yi karatun ma da ba mu so mu yi. Ko ba gaba? Gara wannan rubabben naka ki ci gaba da yan duke-duken sa har lokaci ya cika. Ko ba gare ba? Wallahi gare shi. Yawwa, a tafi a yabe. Haka ne, a tafi a haka. Lalura ce. Amma dai wanda kake wa fatan ya zo, wallahi mala humul adu fahzarhum wa ma tukhfi suduruhum akbar. Wannan karatun da muke yi, na sha faɗa muku, sai dai maimaita muku, muna yin sa ne bakin rai bakin fama. Kuma ba mu taɓa yin wannan karatun ba, wallahi muna sa ran sai mun koma gida. Saboda me? Irin wannan maganar ita ce ta janyo aka kashe Malam Albani. Ba shine malamin da yafi kowa karatu a ƙasar ba, amma yana faɗin wasu kalamai da suke zama haɗari hatta ga Turawa da shirye-shiryensu. Ba ma manyan da ƙananan Yahudawan nan ba, hada manyan na gaskiya. Sheikh Jafar ana sa ran magana da ya ce gobe zai fasa ƙwai. Eh? An bari ya fasa ƙwan? Ba Sheikh Jafar ba ne malamin da ya fi kowane malami a Najeriya. Amma kamar yadda suka faɗa cikin littafinsu na Khatarul Yahud, suka ce la shay'a akhtaru min imtiyazin shakhsi. Ba abin da ya fi haɗari a wurin mu Yahudawa irin a sami mutum zakakuri mai basira yana hango inda za a shiga da inda za a fita. Kaga zakakuri, fa innahu idza kanat wara'ahu uqulun. Idan yana da wasu a bayansa masu dafa masa, a samu zakakuri yana da masu dafa masa, barnar da zai mana fa rubbama yadurruna, yana iya cutar da mu fiye da yadda miliyoyi za su cutar da mu. Kun gane maganar sa? Shi yasa idan suka tashi, ka taba ganin an kashe malamin dariƙa? To me amfani sa? Shi fa iyakacin shi kuɗin menene? Kuɗin sa suna. Bai da haɗari. Shi kanshi bai waye ya karan kansa ba, bai ma san inda aka fito ba ko ina ake ba. Shi abin da ya dame shi, ina aka haihu, me aka sa wa yara, sai da samu. Ko ba haka ba? Amma malami ƙwararre mai basira malam sai malamin sunna. Sai malamin sunna. Ka duba yadda ake fito da karatu a nan sanka sanka, dalla dalla. In dai Allah ya sa ƙwaƙwalwarka tana ja, kai ma ɗan ƙwaro ne, za ka gane abin da ake nufi. Ko ba haka ba? Sai dai in zamani ya yadda kai, to wannan kam. To wannan bayanin da shi malamin nan ya yi, za mu kwana a kan shi, duk da za a rushe bayaninsa ta hujja. Ba wai za a rushe gaba ɗaya ba, amma akwai abin da ke gaba da wannan. Bi ma'ana akwai abin da za a yi da ya fi wannan muhimmanci. Amma na san ko wannan ma ai mun kan. To sai Allah ya kai mu rana ita yau idan da rayuwa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.